Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Mikewa Anti na fatai ta ce, "Akwai wata zuma da na siya miki ta, bari in ɗauko miki, da kin je gida ki sa a kofi, ki sa madarar Peak da ruwa ki shanye." Tsalle Zara ta yi ta ce, "Kai antina, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Anti ta wuce bedroom ɗin. Wani irin kallo TJ ke yi mata cike da duniyanci, ya ce, "Kina nufin kin murza hannuna kin tada min sha'awa, zaki tafi ki bar ni haka?" Zara ido Zara ta yi ta waiga ta ce, "Kai, anti za ta yi min hauka, ko da ta yi duniyancinta ba ta yi da aure ba, don haka ka bar maganar nan, gobe zan kira ka mu yi magana kaji." Ya ce, "Promise." Ya kashe mata ido, ita ma ta yi masa. Fitowar anti na fa suka basar ta karɓa suka raka ta har bakin mota. Driver har ya soma bacci, ga rana wajen ƙarfe 3 ne. Kallon TJ driver yayi yana karewa ƙwayar idonsa kallo, ganin haka yasa Zara daka masa tsawa. "Me haka? Wani irin iskanci ne zaka rinka yi wa yayana wannan kallon?" "Ya haƙuri ranke daɗe," kawai ya ce, ya kunna mota haɗe da haɗiyar wani mugun yawo. Bayan fitowar Bilkisu komai ya lafa, Dadi ya dubi Inna ya ce, "Baiwar Allah, kin cika mace ta gari mai tarbiyya da kula da sanin ya kamata, da har kika iya namijin ƙoƙari wajen biyo ɗanki nema wa ɗanki gafarar wanda ya zalunta. Allah ya saka miki da alkhairi, kin ji?" "Amin," Inna ta karɓa. Kallon kowa yayi yanda falon yayi shiru, ya juya ga Bilkisu da ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Bilkisu, ki aka yi wa laifi da mahaifiyarki, duk dalilin haka ne ya kawo mu. Don haka ni na ari bakin Kamal da Abdulrahman wajen roƙar musu gafarar ki, ki yafe musu dan Allah." Jan majina ta yi, sabbin hawaye suka gangaro mata, ta ce, "Dadi, hakika har gobe har jibi kai mahaifi ne a gare ni, babu abin da zaka nema a rayuwa ban yi maka shi ba, domin kai ne gatan mu, katangar da ka zame mana garkuwa a garin nan, don haka ko a lahira wani yana cin arzikin wani. Hakan yasa na yafe wa Abdulrahman da Kamal laifin da suka yi min duniya da lahira." Sai ta fashe da kuka. Dadi yayi kabbara ya ce, "Allahu akbar, Bilkisu diyar albarka, Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarki, ya baki zuriya ta gari da yara masu tarin yawa, kin ji?" Jinjina masa kai kawai ta yi tana hawaye. Ina ta sa gefen hijabinta ta share hawaye saboda tausayin Bilkisu da take ji. Zainaba kuwa rarrafawa ta yi ta ƙarasa gaban Bilkisu tana ɗago ido, suka haɗa ido. Bilkisu ta yi mata murmushi, fuskar nan ta sharkaf da hawaye, haka suka fashe da kuka a tare. Afina Nawal ƙarasowa suka yi suka zagaye Bilkisu suna kuka. Ganin haka yasa Bilkisu share hawayenta, ta rungumo Afi jikinta, ta ji yadda zazzaɓi ya lulluɓe ta. Da sauri ta kama hannunta cikin dasasshiyar murya ta ce, "Mu je ɗaki in baki magani, akwai zazzaɓi a tattare da ke afin Antibili." Makale kafaɗa ta yi, duka mutanen falon kallonsu suke yi cike da sha'awa, banda Dadi da tausayinsu duka su su biyun da halin da suke ciki ya lulluɓe shi. Afi ta miƙe ta bayan Bilkisu, Nawal da Zainab murmushi suka yi wa juna, suka miƙe suka bi bayan su. Bayan tafiyarsu ne Dadi ya yi gyaran murya, "Na so a ce cikin ku Kamal ya auri Bilkisu saboda abin da ya yi mata." Da sauri Abdul ya kalla Abba, idansa sun yi zuru-zuru. Tausayin Abdul ya sa Abba datse magana da cewa, "A cikin ku duka kuku biyun ku je ku nemi soyayyarta, ku sasanta, wanda take so ko ta amince da aurensa, ni zan yi komai in biya sadaki." Sun koyar da kai Kamal yayi yana jin wata sabuwar kunyar umman Bilkisu ta lulluɓe shi, yana jin kunyar mutanen da ke cikin falon. Sami idan har Abdul ya auri Bilkisu, to tabbas shi mutuwa zai yi da halin da yake ciki, ba zai taba iya bari wani ya kusanci Bilkisu ba a matsayin mijin aure. Sun koyar da kai Abdul yayi yana tunanin yadda zai fuskanci Bilkisu ya lallashe ta, ya dawo da soyayyarsa, duk da ya san abu ne mai wuyar gaske. Makullin motar da Bilkisu ta bawa Abdul ya ciro ya dubi Umma da ke zaune, ta yi zugum, abin duniya ya tari ya tare mata zuciya. Tana zaune ne amma tunani take yi na daban. "Umma, ga makullin motar nan da Bilkisu ta bani kafin hakan ya faru." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Abdul, Bilkisu kyauta ta baka, ko jiya ta faɗa min ba za ta karɓa ba, kuma ka ci gaba da zuwa aikin ka kamar yadda ta ɗora ka a kai, ba za ta ƙwace ba." Shiru Abdul yayi yana mamakin halin dattako irin na Umma. Inna ce ta yi ta godiya, sannan fitowar Nawal da Safi ya sa Inna miƙewa. "Mu je Zainaba, Abdul tashi mu je kaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Umma ce ta miƙe ta raka sai Inna har wajen gate, sannan ta dawo ta da Kamal ya miƙe kansa a ƙasa. Sai lokacin ta iya magana, domin ji ta yi tamkar ta mace. "Hajiya Saratu, za mu tafi, sai mun yi waya ko kuma sai na shigo gobe." Dariyar yaƙe Umma ta yi wa Momi ta ce, "Babu damuwa momin yara, Allah ya kyauta gaba, Allah ya tsare."
Amin. Ta fito ta raka su har mota sannan ta dawo. Jin motsin shigowar Umma ya sa Bilkisu fitowa daga ɓangaren ta, ta faɗa jikin Umma ta fashe da sabon kuka. Umma, an cuce ni, an riga da an cuce ni, wallahi na shiga uku. Kul, kada in sake jin kin maimaita zancen, tunda kin riga da kin furta kin yafe. Bani da yadda zan yi, Bilkisu. Sannan Alhaji Muhammadu tamkar Alhaji Bala yake a wajenki. Mahaifi ne, kin ji, ki haƙuri. Amma sam bana jin zan so ɗaya daga cikin su ya aure ki. Zan fi so wani daga waje ya zo ya ɗauke ki, zai fi sanin darajar ki. Umma ta share hawayen da suka gangaro mata, ta rungume Bilkisu tsamtsama jikinta, tana jin ƙaunar ‘yarta tana ratsa zuciyarta. Tun shigowar ta gidan take kallon agogo, har ƙarfe 6 saura ba su dawo ba dukkaninsu, to ina suka je? Ba dai gidan su Bilkisu ba, kadda ya aure aka ɗaura wa Kamal da Bilkisu. Mikewa tsaye ta yi kamar zarariya, ba zai yiwu ba, babu wacce mijina zai so ta wallahi sai ni ne kaɗai. Ta tsaya a tsaye, jin ƙarar buɗe gate da hon ɗin mota ya sa ta ruga ta yaye labulen window. Motarsu ta hango sun yi parking, da Afi ta fara fitowa ta yi cikin gida, fuskar ta a ɗaure. Nawal na biye da ita, sannan Momi da Daɗi suka bi bayan su. Tana iya hango Kamal ya haɗe kai da stiyarin motar ya yi shiru, ko tunanin me yake yi oho, tunda ya haɗa kansa da gwiwa yake tunanin yadda zai ɓullo wa Bilkisu. Yaya za a yi mata saurare shi? Anya har abada Bilkisu za ta so shi ta aure shi kuwa? Akwai aiki a gabansa babba mai girma, domin ba zai taɓa barin Abdul ya yi galaba a kansa ba. Wani haushin Abdul ɗin ma yake ji da kishinsa. Ta yadda aka yi har ya bari ya karɓi budurcin Bilkisu. Tsaki ya ja, dole idan ya yi magariba ya ziyarci Hafiz abokinsa domin ya sanar masa da dukkan abin da ke faruwa ya ba shi shawara. Bilkisu kuwa kiran Fi aminiyarta take yi tun ɗazu amma ba ta ɗagawa. Message ne ya shigo wayarta, da sauri ta buɗe. Sunan Abdul ta gani a saman message ɗin, gabanta ya faɗi. Rinsa idonta ta yi, zugi da raɗaɗi ya ziyarci zuciyarta yayin da bugun zuciyarta ya tsananta. A gaggauce Bilkisu ta miƙe daga dadduma bayan ta idar da sallar magariba, hangen wayar ta na haske ya sa ta ƙarasa ta ɗauki wayar. Fi ce, "Hello Fi, ina kika shiga ne? Ina ta trying number wayar ki bana samun ki." "Ƙawata, wallahi bana kusa da wayar ne, yanzu na zo na ga miss call ɗinki. Hope kina lafiya, menene labari, ya ake ciki ne?" Ajiyar zuciya Bili ta sauke, ta nemi kujerar gaban madubinta ta zauna, hannunta makale da wayar ta, ta limshe idanunta ta buɗe su. "Menene ma ba a yi ba ƙawata? Case ɗin nan Daddy ya ji kuma ya kashe case ɗin. Alhamdulillah, yanzu ya ake ciki?" Fi ta yi tambayar cike da zumuɗi. Ya tsina fuska Bili ta yi ta ce, "Please ki zo gobe mu tattauna, ki kuma raka na asibiti, ina da appointment gobe." "Babu damuwa, zan zo insha Allah, zan tashi da wuri in yi wa mama aiki sai in tau." "To ƙawata." Haka suka yi sallama da Fi, ta sauke ajiyar zuciya. Ta tsirawa wayar ido ganin mai kiran nata. Abdul ne a karo na barkatai kenan bayan barin su gidansu da yake ta kiranta, to me yake kiranta ya faɗa mata? Shiru ta yi tana bin wayar da kallo. Safiya ce ta turo ƙofar ɗakin bakinta da sallama, fuskar nan kamar ko da yaushe ta ɗauki hoda jajir. Murmushi ne ya subuce wa Bili, ta ce, "Ya dai Hajiya Safiya, ya kai?" "Umma ce ta ce ki zo ku ci abinci, ke take jira. Kuma za a yi fim ɗin da kike so yanzu." Murmushi Bili ta yi ta ce, "Allah sarki Umma na, ki ce gani nan zuwa, bari in yi sallar isha'i sai in yi wanka in fito gaba ɗaya." "To," Safiya ta ce, ta juya ta rufe mata ƙofar. Jefar da wayar ta yi akan gado, ta koma kan dadduma ta tada kabbarar sallah. A ɓangaren su Kamal kuwa, kallon sa Hafiz kawai ke yi cike da al'ajabi har Kamal ya gama rattabo masa zancen da ya kawo shi. "Tabɗijan, Kamal, kayi kuskure babba. A tunanina wannan laifin da Bilkisu ta yi maka bai kai ka maida ta tamkar sarki da bawa ba. Ko bayi sarki na ɗaga musu kafa sai ya ga dama yake kasancewa da su. Ban taɓa tunanin haka kake ƙwallon ɗan iska ba sai yau, tur da wannan aikin da na sanin da kai, kuma bana tunanin Bili za ta soka bayan ka gama lalata mata rayuwa, ka cuce ta, baka da sauran mutunci a idanta da mahaifiyarta. Hannu Kamal ya sa ya shafa sumar kansa, ya furzar da iskar bakinsa mai zafi, zuciyarsa na tiriri, ga wutar santa da ta dawo masa sabuwa fil, idanuwansa sun yi jajir. Kuka kawai yake so ya yi domin ya ji daɗi. Cikin rawar murya ya furta, "Hafiz, ka taimake ni ka sanar da ni abin da zan yi mata ta saurare ni, ko da ba za ta so ni ba ta amince min da soyayyarta, wallahi zan iya mutuwa idan na rasa ta." Wata uwar harara Hafiz ya watsa masa cike da takaici, duk da ya ga Kamal ɗin yayi laushi, Kamal ɗin da ya sani ne mai ruɗa mata da shanyayyen idanuwansa, yau shine yake roƙo a koya masa yadda wata za ta so shi. Lallai duniya ta yi sabon lale. Ya ce, "Kamal, ba zan ɓoye maka ba, ka tafka babban kuskure, ka yi halin Yahudawa, sannan ka nuna rashin sanin Allah a tattare da kai. Wallahi na ɗauka wani gagarumin laifi Bilkisu ta yi maka da kace min ka yi zina da ita. Ai laifinta ne, bai kyautu ka yi mata wannan hukuncin ba. Duba da addini ma an ce mata rauni gare su, sannan a lankwashe suke, tunda haƙarƙarin namiji aka halicce su.
Idan aka takura musu a lankwasa, karyewa za su yi. Wato kai sai ka afka wa 'yar mutane, kuma ma kanwarka. Hawaye ne suka gangaro a fuskar Kamal, kansa sarawa yake yi sosai, ga zazzaɓi da yake ji a cikin jikinsa, ji yake yi tamkar zai bakunci lahira. Kalaman Hafiz sun sanyaya masa jiki, duk da Hafiz ba wani ilimi gare shi ba, kuma ya taso maraya, shi kaɗai yake rayuwa, amma ya san waɗannan abubuwan. Shi da yake alfahari da ustaz mai sani, idansa ya rufe, ya faɗa aikin da na sani. Hafiz, ina da na sani akan abin da na aikata, kuma na tuba, na yi taubatan nasuhan wallahi. Yanzu damuwa ta shine yadda za yi Bilkisu ta so ni. Tausayin Kamal ne ya kama Hafiz, ya yi shiru yana auna laifin da Kamal ya yi wa Bilkisu. Kusan minti 15 babu mai yi wa wani magana, sai can Hafiz ya ce, "Ina da mafita da shawara." A zabure tamkar wanda aka tsikara da allura ko wani sabon mahaukaci, Kamal ya riko hannun Hafiz ya ce, "Ina sauraron ka abokina, don Allah ka taimake ni. Kwantar da hankalinka aboki, ka ba sannu kaji." Ya ce, "Ok, ina jin ka." Kiran wayar Tahir ne ya shigo wayar Kamal, yana dubawa ya ga shi ne, ya yi tsaki ya maida wayar aljihu. Domin shi ba shi ma da abin da zai ce wa Tahir, ya san kiransa ya yi, ya yi masa tsiya, kila tun biki ko kiransa bai yi ba, duk da yana son kiran nasa, amma ya shiga wannan bala'in. Hafiz ne ya soma magana a nutse, yayin da Kamal ya yi yana sauraron sa.
Alaikum Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da zaki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Tahir zaune yake a gefen gadonsa, ganin Kamal bai ɗauki wayar ba, yasa ya shiga gallery ɗin wayarsa ya fiddo hotunan Bilkisu Wanda kamaraman ya tuttura musu na bikin Kamal ya soma kallo, wanda hakan ya zame masa tamkar jiki. 'Yar matashiyar budurwa ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da plate. Tana sanye da riga doguwa mai igiyar ɗaurewa a baya, har ta ajiye lemon bai sani ba. Tsayawa ta yi a kan shi tana kallon yadda yake duba hoton Bilkisu, yana zomin fuskarta ɗauke da ƙayataccen murmushi. "Ya Tahir, ana nan ana sana'ar ne?" Ta yi maganar cikin sigar tsokana. Haɗe rai yayye kife wayar ya ce, "Ke, ina wasa da ke? Ni kike cewa ina nan ina sana'ar ne? Me nake yi na sana'ar dan gidanku?" Turo baki ta yi gaba ta ce, "Ya Tahir, baka da wata sana'a da ta wuce kallon hoton Anti Bilkisu. Gashi bata san da kai ba. Mu ko duk gidan nan mun san labarinta. Ya kamata ka shirya ka je neman soyayyarta kafin ka yi latti." Shiru yayi yana nazarin maganar ta, ya ce, "Haka ne Aira, maganar ki gaskiya ce. Ko jiya da muka yi magana da Umma cewa ta yi in shirya in je Kaduna wajenta, tunda ina ta neman wannan ɗan iskan Kamal ɗin a waya amma ya ki ɗauka, yana can yana amarci." Yar dariya Aira ta yi ta ce, "Idan ka tsaya kallon ruwa kwaɗo zai maka kafa, sai dai ka zauna kana kallon hoto, waye sani ko har kiss kana yi mata." Tana faɗan hakan ta runtuma a guje ta yi falo ya rufa mata baya. A bayan Umma ta ɓuya tana numfarfashi, shi ko tsayawa yana watsa mata harara. "Lafiya babban kwabo, ko da yaushe sai ka biyo wannan 'yar tatsitsiyar yarinyar, ko kunya baka ji ko? Da daddaren nan ma sai kun sai da hali." Ya ce, "Umma, Aira ta raina ni fa, tsokana ta take yi." Daga bayan Umma Aira ta leko da kai ta ce, "Kama shi nai yana sana'ar." Umma ta karɓe zancen da faɗin, "Kallon hoton Bilkisu ko?" Suka kwashe da dariya. Sannan ta kalle shi ta ce, "Yaushe za ka je wajen 'yar ku sasanta? Domin na matsu a kawo min sarka gidan nan, na gaji. Kaga kenan Aira ta yi anti ko? Daɗin kama ko jiya da muka yi maganar cewa yana dawowa London zai je nema maka aure." Murmushi Tahir ya ce, "Gobe Kaduna zan yi insha Allah." Aira ta yi ihun murna, duka suka saka dariya. Nan ya zauna gefen Umma suna shan fruit salad har ƙarfe 10, sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa, ya ɗauki waya ya shiga rubutawa Kamal saƙo. Juyawa ya yi misalin ƙarfe 12 na dare, bacci ya gagare shi, ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi, minti minti yakan ja numfashi ya sauke ajiyar zuciya. Gajiya ya yi sosai, ya janyo wayarsa ya buɗe ya yi tozali da message ɗin Tahir kamar haka. "Hi man, ina ta faman kiran ka tun last week amma baka ɗagawa. Albishir zan yi maka. Ina so mu haɗa zumunci. Soyayyar ‘yar uwarka Bilkisu ya hana ni sakat, ko bacci bana yi. Shi ne nake kiran ka ka fara nema min aure kafin in zo. Amma daɗin amarci ya sa baka ɗaukan kirana. Insha Allahu gobe zan zo Kaduna, ina fatan za ka yi min rakiya." Ko kafin Kamal ya gama karantawa, gumi ya jiƙa shi sharkaf da zufa. Sabon zazzaɓi ne ya rufe shi. Shin me yake faruwa da shi ne? Daga wannan masifar sai kuma wannan, daga wannan tashin hankalin sai wancan. Shin me Tahir yake so ya ce? Zai nemi auren Bilkisu ne? Daga sama zai zo ya yi soyayya da ita bayan shi ne ke nema wa kansa mafita? Anya Tahir ya san irin yadda yake jin ciwon soyayyar Bilkisu a ransa kuwa? Tashi yayi ya zauna a tsakiyar gadon ya rabka tagumi, duk da irin zazzaɓin da yake yi hakan bai hana zufa keto masa ba. Turo ƙofar ɗakin aka yi, cikin duhu yake kallon jikinta. Ta wani shigo sai gantsarewa take yi, bakin ciki ne ya lulluɓe shi kamar ya tashi ya shaƙe ta. Zara ce ya san abin da ya kawo ta domin yana kallon haɗe-haɗen da ta sha ɗazu. Cikin wata iriyar murya mai kama da maye ta furta, "Hubbi, baka yi bacci ba kana zaune a tsakiyar gado, me yake faruwa ne?" Tana maganar tana hawowa kan gadon. Ta ƙarasa kusa da shi tana kafe shi da kallo. Ta ce, "Haba Hubbi, ina tambayar ka amma ka yi shiru, me ya hana ka yin bacci ne?" In kawai Kamal ya ce bai iya cewa komai ba, cike da bakin ciki ta ƙara matsowa dab da shi yana jiyo sautin numfashinta. Ta ce, "Am Hubbi na ce ba zan iya bacci ba wallahi, sai juyi nake yi." Kallonta ya ce, "Zara, wai me haka ne, me yake damun ki?" Ta ce, "Ban gane me yake damuna ba, yaushe rabon da ka bani haƙƙina ne na aure? Yanzu na biyo ka kana min wannan silly questions ɗin? Please Kamal, wallahi bana son irin haka." Haushinta ne ya ƙara lulluɓe shi kamar ya shaƙe ta, amma sanin akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsu ya sa ya kamo hannunta ya kai wuyansa. Wani zafi ta ji rau, sannan cikin wata irin murya ya marerece ya ce, "Zara, ba ni da lafiya, ki yi haƙuri kin ji, ki taimake ni, wallahi zazzaɓi nake ji, babu ƙarfi gaba ɗaya jikina." Wani irin ƙululun bakin ciki ne ya tokare mata a wuya ta wani shakunu. Tausayinsa ne ya kama ta, ta rungumo shi jikinta, ta ce, "Shikenan, bari mu yi baccin tare kaji." Ba dan ya so ba, haka ya kwantar da kai a ƙirjinta.
Tana faman wasa da gashin kansa. Gabaki ɗaya hankalinsa baya wajenta, ya rabu waje biyu ne. Ɗaya yana ɓangaren Tahir, ɗayan kuma yana ɓangaren Bilkisu. Musamman ma Bilkisu, wadda ko sunanta ya tuna sai gabansa ya faɗi. Sabon zazzaɓi ne ya rufe shi, ya fara rawar sanyi. Cikin dare hawaye na gudu a gefen fuskarsa. Sai wajajen asuba bacci mai nauyi ya fusge shi, banda Zara da tuni ta yi bacci tana jin numfashi cike da jin haushin mijin nata. Washe gari cikin sauri ya shirinsa da safe, kasantuwar weekend ne, hakan ya sa Zara ke kallonsa da mamaki ta ce, "Ina kuma zaka je haka kake sauri?" Bai ko kalle ta ba, ya ci gaba da shirinsa. Sai da ta ƙara tambayarsa cikin ƙosawa ya furta, "Zan je meeting ne." Taɓe baki ta yi ta ci gaba da breakfast ɗinta. Shi ko Kamal baya so Tahir ya same shi a gida, hakan yasa yake wannan saurin. Ko da ya fito ta window Momi ke hankensa. Ya kalli side ɗinsu kamar zai shiga, sai kuma ya fasa, duk tana kallonsa. Tausayinsa ne ya lulluɓe ta, yadda ya rame ya koma kamar wani yaro, duk jikinsa ya yi sanyi, idonsa sun ƙara fitowa sosai. Motarsa ya nufa cikin sauri ya shiga ya tada, sannan ya yi gate. Rabansa da gidan har ya manta inda suka saba haɗuwa da Bilkisu ya je yana dubawa. Idansa ne ya yi tozali da bakin ɗan kwalinta da ranar da ta zo ƙarshe ta bar shi a ɗakin, ya yi datti sosai. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauki ɗan kwalin ya riƙe hannunsa ya kai hancinsa. Ƙamshin turarenta ne a jiki tamkar yanzu aka sa, nan ya ci gaba da shinshinawa. Fuskar ta ce ta faɗo masa lokacin da ta durƙusa, gashi ya zubo a gaban goshinta, tana kwasar wayoyinta da ya yi mata korar kare tana hawaye. Bai san lokacin da ya fashe da kuka wiwi ba har da majina. Ya zauna dirshan a tsakiyar ɗakin yana rungume da ɗan kwalinta yana kuka yana faɗin, "Ina son ki Bilu, soyayyar ki duk ita ce ta yi silar jefa ni cikin wannan halin. Ba zan bari in rasa ki a karo na biyu ba. Na shirya yaƙi da koma waye don Allah ki so na Bilkisu. Ni ne na cancanci soyayyar ki, ni ne na cancanta na aure ki in goge laifin da na yi miki. Ni ne wanda na mai da ke tamkar matata, nake kasancewa da ke ba da san ranki ba. Lokacin da kike roƙona akan in ji tsoron Allah, shaiɗan yana min kiɗa a kunne. Wallahi na tuba Bilkisu, ina jin tsoron Allah a yanzu." Kuka yake yi sosai. Ya yi matuƙar zufa. Da sauri kamar wanda ya tuna wani abu ya ciro wayarsa ya danna switch off ya jefa wayar akan kujera kamar wani sabon mahaukaci, hannunsa riƙe da ɗan kwalinta ya shiga bedroom ya tsaya. Gizo take yi masa ido lokacin da ya sharara mata mari ya hankaɗa ta kan gado. Rintsa idonsa yayi ya ƙarasa faɗawa kan gadon ya ci gaba da kuka sosai yana rungume da filo tsama hannunsa. Shigowar TJ gidan har gaban Momi ta kai shi a matsayin yayanta, ya gaida Momi sannan suka nufi ɓangaren Zara. Suna shiga ta zara hijabinta, nan ya rungume ta sai ka ce wata matarsa. Shi ko driver yana makale a gefe yana kallon su, sannan ya saita kamera ɗinsa. Ganin sun shiga bedroom ne yayi saurin rugawa ta bayan bedroom ɗin, sai dai windon nasa a rufe yake. Dafe kansa yayi yana jiyo maganganun su ƙasa ƙasa inda Zara ke faɗin, "TJ, wallahi sai da na ji kishi lokacin da kai wa yarinyar can faɗe." A ruɗe TJ ya amsa da cewa, "Wace ce? Ai kin san wannan ɗin ma umarninki ne, ba don haka ba ai babu wanda zan kasance da ita bayan ke." Ta ce, "A fi da kai wa fyaɗe mana." Zaro ido driver ya yi ya ja da baya baya. Nan da nan ya yi pausing recorder ɗinsa ya bar wajen cike da tsoro. A ɓangaren su Bilkisu kuwa tafi suke a mota ita da Fi tana tausarta akan su je gidan su Abdul, shine yafi dacewa da ita, shine ya cancanci ta aure shi ta yafe masa. Bilkisu ta karya akalar motar ta, kiran Umma ya shigo wayarta, da sauri ta ɗauka. "Hello Umma na." Tace, "Bilkisu, kina ina?" Kallon Fi Bili ta yi cikin ina tace, "Muna hanya, mun baro asibiti da Nafisa." "To ku zo, kin yi bako daga Abuja, ki yi sauri, yana falon baki." Umma ta kashe wayar. Faduwar gaban Bilkisu ne ya tsananta. Fi ta dube ta tace, "Ya dai ƙawata, mu je mu ga Abdul ɗin ko zai ji daɗi kuma ciwon da ke damunsa zai warke." Ta ce, "A'a, mu je gida, Umma na ta ce na yi bako daga Abuja, wai in yi sauri." Ta ce, "To, bako kuma?" Bili bata ce komai ba, ta canja akalar motar ta hawa hanyar gida tana ta sake-saken wane ne kuma da zai zo gurin ta tun daga Abuja. Shigowar su unguwar ta hangi motar Abdul a ƙofar gida, sai kuma wata dalleliyar mota da bata san wane ne ba. Hangen Abdul ta yi a gefen motarsa tsaye, ta dubi Fi ta ce, "Kin ga wanda za mu je gidansu." Dago kai Fi ta yi ta ce, "Kai, ai kuwa shine. To ko dai shine Umma ke miki wasa?" Ta ce, "Bana jin shine, na fi zaton wancan sabuwar motar." Tana karasowa ta sauke glass suka haɗa ido da Abdul. Wani abu ta ji a cikin jikinta.
Hon ta yi, mai gadi ya rugo da gudu ya buɗe musu gate ɗin. "Barka da zuwa, ranke daɗe." Abdul na hangenta ta ɗaga wa mai gadi hannu, ita ma ta cikin glass ɗin take kallon sa. Suka shiga, mai gadi ya mai da gate ɗin ya rufe. A jira zuciya Abdul yayi, ya duba agogon hannunsa, kusan ƙarfe 2 ne na rana. Yunwa sosai yake ji, amma ba zai iya cin abinci ba sai ya ga Bilkisu ya yi magana da ita. To gashi ta dawo, har ta kalli inda yake, da alama ta sauko. To ko dai za ta fito ne ya jira ta? Wata zuciyar ke ba shi shawarar shiga cikin gidan. Take ya gargaɗi kansa da ba zai iya haɗa ido da Umma ba, duk da komai ya riga da ya wuce. Komawa ya cikin motarsa, ya zauna, ya rufe motar, ya kunna AC, sannan ya kwantar da kansa jikin seat ɗin haɗi da limshin idanuwansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade